Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau, kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon na cewa zan nuna wata hanya da za ka riƙa kallon duk wani chatting ɗin da budurwarka take yi a cikin WhatsApp. Ya danganta dai budurwarka ce ko matarka ko ƙanwarka, duk dai wanda kake son ka kula da tarbiyyarsa, so za ka iya kallon duk wani chatting da yake yi a cikin WhatsApp ɗinsa. So ba tare da na cika ku da zance ba, za mu yi amfani ne da wani application wanda zan ajiye mana link ɗin shi a description na bidiyon nan, ga mai buƙata sai ya shiga ya je ya yi downloading na application ɗin. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga ne kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Amma kafin mu ce kai tsaye, ina tunatarwa, in wannan shine farkon zuwanka, taimaka ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Ok, yanzu wannan shine application ɗin, gashi nan, sunansa What's Kind Web, What's Kind for Web. So bari mu shiga Play Store domin ku kalli ainihin application ɗin yadda yake. Ok, bari na yi searching nashi, duk da ma dai za mu ajiye link ɗin shi a description, amma yana da kyau a ce ku kalle shi a nan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, gashi nan, What's Kind for Web 2021. So bayan ka yi downloading nasa, kai tsaye za ka je ka shiga cikin application ɗin akan wayarka. Za ka yi downloading na wannan application ɗin, ba akan wayarta ba, akan wayanka. So bayan ka yi downloading nashi akan wayarka ka buɗe, sai ka buɗe shi kamar haka. Ok, bari ya gama loading. Ok, bayan ya gama loading, sai ka danna get start daga ƙasa. So sai ka danna agree, kai tsaye sai ka kara danna continue. So bayan ya kawo maka wannan gurin, so kai tsaye a cikin sai ka ɗauki wayar budurwar taka ko kuma matarka ko ƙanwarka, so sai ka je ka shiga cikin WhatsApp ɗinsu. So kai tsaye sai ka ɗauko wannan wayar budurwar taka, shine wannan ba. So kai tsaye sai ka je ka shiga cikin WhatsApp ɗinta. So yanzu kai tsaye bari na je na buɗe WhatsApp ɗin nata. So bayan ka buɗe WhatsApp ɗin nata kamar haka, so daga can sama za ka kalli inda aka yi ɗan alamar layi-layi guda uku, so sai ka danna a kai. Kana dannawa kamar haka, daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta linking device, sai ka danna a kai. So bayan ka danna akan linking device, zai ƙara kawo ma wannan gurin inda zai nuna ma linking device, sai ka ƙara dannawa a kai. So daga nan bayan ka danna, zai nuna maka alaman password. So kai sai ka saka password nata. So yanzu bari na saka password ɗin. So bayan ka saka password ɗin, zai wuce da kai kamar haka, sai ka yi scanning, zai kawo ma filin camera. Kai tsaye yanzu bari na yi scanning. Ok, so bayan ka yi scanning, kai tsaye sai ka ɗan koma ba. Yauwa, gashi nan kuna gani a jikin wayata ba, gashi nan duk chatting ɗinta ga sunan sun zo a jikin wayana, gashi nan idan kuna gani. So bari na shiga cikin wayanta kuma, bari na koma baya. So kamar yadda kuke gani, ga chatting ɗin nan. So yanzu bari mu koma daga can kasa. Yauwa, kuna gani wannan ɗin nan, gashi nan a nan. So kai tsaye bari mu ɗan gangara. So ga wannan controller, so bari na buɗe shi. Yauwa, kun ga chatting abu guda uku ne kawai a ciki. Bari na buɗe a nan ma. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan ma dai, gashi nan shine a nan ba. So bari na koma baya. So kai tsaye bari na koma, bari mu je sama. So kamar yadda kuke gani, ga can wata sister a nan. So kai tsaye bari na buɗe wannan sister a nan da kuma nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ta turo mata da hoto ne da kuma voice. Sannan daga nan ma za ku kalli cewa gashi nan ga hoton nan, ga kuma 'yan chatting ɗin da suka yi, ga su nan ɗan chatting ɗin da suka yi da ita. So kaga ta wannan hanyar za ka iya kallon duk wani chatting ɗin da budurwarka take yi a cikin WhatsApp ɗinka ba tare da ta san kana kallon wannan chatting ɗin nata ba. So a taƙaice dai za ka iya bibiyar duk wanda kake da buƙata, matuƙar dai kana da damar karɓan wayansa na 'yan mintuna. Bayan ka karɓi wayan nata, ka ga shiga cikin WhatsApp kawai za ka yi kai linking a device bayan ka sauke wannan application ɗin akan wayarka. Ta wannan hanyar za ka bibi duk wanda kake son ka bibiya. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan kuma in wannan bidiyon ya burge ka, taimaka ka danna masa alamar liking, sannan kuma ka yi share ɗinsa zuwa gaba domin wasu masu kalla. Ok, nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.